Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sake komawa kuma dangane da maganganu da yake yawo a gari kan wani shahararren fim da za mu iya cewa na zamani da yake ani ake gani a wata tasha na Labari Na. Kwana biyu aka ji an tsaye da fim ɗin cak. To ana ta cewa kaza ne yasa aka tsaye da fim ɗin, kaza ne yasa aka tsaye da fim ɗin. To wannan shiri bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya yi ƙoƙarin ganin shi Aminu Saira, wanda yake shi ne za mu iya cewa darakta kuma producer wannan fim ɗin, inda abokin aiki na Shehu Shagari ya zanta da shi domin ya ji gaskiyan maganin cewa wancan kafa da suke nuna fim ɗin ne suka dakata da nuna fim ɗin, ko a'a me ya faru ne, ko kuma a'a akwai wasu abubuwa ne da yake faruwa a cikin fim ɗin wanda ake ganin bai dace a riƙa nuna wannan fim ɗin ba. To kuma dai menene, bari mu bi shi mu ji irin zanta wanda suka yi ta ainihin wayan tafi da gidanka. Wannan zai isa ya samu fahimci menene yasa aka dakatar da ainihin ci gaba da nuna wannan shiri na Labari Na. Ga wannan.
Al'umma na ta zira ido da kuma kasa kunnuwa don jin ina aka kwana kuma ta ina aka bulla akan dakatar da wancan shiri na Labari Na. Shirin Labari Na shiri ne da kamfanin Saira Movies suke shiryawa yayin da ake haska shi a kafan talabijin na Arewa 24. An tsinkayi batun dakatar da nuna wannan fim ne yayin da bai wuce 'yan awanni kaɗan kafin a kalli wannan fim ɗin ba. A cikin masu ba da sanarwar wannan fim ɗin har da mai shirya fim ɗin, wato Malam Aminu Saira, dalilin da ya sa shirin fina-finai na kafar DITV Alheri Radio Kaduna suka tuntuɓi Malam Aminu Sairan, inda ya mana ƙarin haske akan dalilin da ya ja dakatar da ci gaba da nuna wancan fim ɗin. To sai dai da yawa daga cikin al'umma na ƙorafin cewa da akwai wata matsala mai ƙarfi da ta wanzu tsakanin wancan kamfani na Saira Movies da su kafar talabijin na Arewa 24. Sai dai Malam Aminu Saira ya ce lamarin ba haka yake ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna dai ƙara ba da haƙurin kamar yadda muka faɗa a can ɗin. So dalilin da ya kawo an gama zango na ɗaya, ma'ana season 1, aka ɗora ba a tsaya ba, aka tafi season 2 a cikin watan Disamba da waccan sati ba wannan da ya wuce ba, aka kammala na zango na biyu, ma'ana season 2. Allah cikin ikonsa kuma mun yi ta iya bakin ƙoƙarin a iya samun kar a tsaya ɗin. So wallahi Allah bai nufa ba, saboda aikin ba zai iya yiwa ta gaggawa ba. To dole dai muka haƙura, muka ce dole sai an je hutu, so don a samu a kammala ɗaukan shirin a nitse, shi na zango na uku da kuma na huɗu.
To
Wannan shi ne dalilin da ya sa muka yi wannan sanarwar, muka ba mutane haƙuri.
Har masu hasashe suna kallon watakilan da akwai wata dambarwa ta ɓoye tsakaninku da shi wancan kafa na Arewa 24.
A'a, babu wani dambarwa gaskiya, ba wata matsala tsakaninmu da su. Abin da yasa ne wannan sanarwar, a process na ma'ana shirin namun kai shi Arewa 24 suka siyi rayi na haskawa shekara 2, an zango na ɗaya da zango na biyu. To yanzu kuma za mu je zango na uku ne da na huɗu. To kaga ba mu kuma kai ga mun yi yarjejeniya da su ba. To kaga ba mu da ikon mu ce a can za a yi ko ba a can za a yi ba. Sai mun kammala ɗaukan shirin, mun zauna da su, mun yarjejeniyar mu, mun cimma matsaya da su, to sai a ci gaba da yi a nan. To wani shine hikimar da ta sa, tunda ba a yi ciniki ba, ba a yi gama kulla yarjejeniyar ciniki ba, to kaga ai ba za a iya cewa a can ba ne. To sai mutane kuma sai suka yi masa wata fahimta ta daban, saboda na farko suna kallon an tsaye da shirin, ba su tsammanin za a tsayar ba, kuma gashi an ce za a sanar da inda za a ci gaba. To ba wani manufa ce da mu ba, in mun daidaita da su a nan za a ci gaba da yi insha Allah. Ba wata dambarwa tsakanin.
To Malam Aminu Saira, wannan fim naka na Labari Na kusan yana ɗaya daga cikin fina-finanka a wannan shekara ta 2020 da muka yi ban kwana da ita, wanda ya ɗauki hankalin mutane. Shi me zaka ce wa masu kallon shi wannan fim, musamman yadda hankalinsu ya ɗaukantu akan shi wancan mutum da ya tattara hankalin shi ya raba soyayyar shi gida biyu, mutane suka shiga ɗimuwa don akwai wanda suka yi ma ita to jarumar da aka yaudara hawaye ganin irin tsaka mai wuya da ta shiga a cikin wannan labari? To me zaka ce ma masu saurare, musamman irin dabarbarin da kuka yi amfani da shi wajen tsara wannan labari shi karan kansa?
To fim dai gaskiya ka san kana yin sa ne iya yin ka, shi kuma ɗaukaka ko gamsuwar da 'yan kallo wannan Allah ne yake da hukuncin hannunsa. To mu dai gaskiya mun iya bakin ƙoƙari tun wurin samar da labarin, shi marubuci an ta iya ƙoƙari a je a dawo inda ake da za a ɗaure shi a ƙara masa ƙarfi, duk ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Mu ma kuma muka zo wurin Ɗaukar shirin da mu da jaruman mu ma muka yi iya bakin ƙoƙarin mu wurin ganin cewa lallai an ɗauki shirin yadda ya kamata. Muka yi wannan rago kuma muka bar wa Allah. To kuma kaga Allah cikin ikonsa ya zo ya yi ba zata irin ba mu taɓa tsammanin gaskiya karɓuwarsa za ta kai haka ba. Mun san cewa dai an yi labari kyau kuma an ɗauki shirin da kyau. To amma gaskiya ba mu taɓa tsammanin gaskiya yadda wannan karɓuwar da zai yi hakan ba gaskiya. To Allah ne dai shi ya bar wa kansa sani. To amma dai gaskiya muna jinjina masu kallon mu, mune musu godiya yadda suka yi ta bibiyan abin kuma suna ta farin ciki, suna gamsuwa. Kuma mun ji alhini na yadda suka ji su ma wurin tsaye da shirin. So ba komai ne janyo ba, babu yadda za mu yi ne wallahi, da akwai shi a ƙasa da haka za mu haƙura a ci gaba da ito bai gama kammaluwa ba. So muna yaba musu, muna gode musu sosai masu kallon ba, kuma muna jin ƙorafe-ƙorafen su duk inda ake da wani ɗan kuskure, insha Allah za su ga an gyaggyara in Allah ya tsaya.
To lallai da akwai buƙatar zaunawa bisa tebur ɗin shawara don samar da mafita ga masu ci gaba da sauraron ta inda wannan fim zai ɓulla don kashe kwarkwatan idanunsu. Usman Shehu Shagari da Gasa, fina-finan DITV, Alheri Radio, Kaduna.
Tuma da lagai da Shagari da ainihin wannan zanta ne da babban darakta Aminu Saira. To muna fata wannan bayani da ya yi ya gamsar da masu tunani akasin abin da ya sa aka dakatar da ainihin wannan fim din.